Assalamu alaikum. Ruwa kuma kike ɗiba? Ya, kin gama abincin? Me kuma na ga kina ta wani ciccin kunu, kina ta wani abun nan? Me aka yi miki ne?
Ba komai.
Magana fa nake miki, kina ta wani yi min magana ƙasa ƙasa, kina wani ba komai. Haka kika saba yi min?
Yaya, na ce ba komai ba.
Kin ga ba na son irin wannan abun fa. Tun da na ga fuskar ki a haka, ai ba a haka na fita na barki ba.
Ni dai yaya ba wannan ba, ya mai jikin? Tunda ka dawo sai faɗa kake yi, kuma kai na ga ma kamar ma ba damuwa ma kai da rashin lafiya na shi ba.
Mai jiki da sauƙi. Amma ai na san cewa dai ruwa baya tsami banza. Yanayin yanda na ga kina ta wani cicciskunewa, wani ne ya ɓata miki rai ko kuma me ya faru?
Yaya, ni ba wanda ya ɓata min rai, kawai dai ya nashi jikin?
Ya ba abin da ya ɓata miki rai? Kina wata magana kina cewar kaza kaza, ina miki magana kina wani gintse baki, kina kamar dole nake miki ki magana.
Yaya, na riga fa na ce maka babu komai fa, ni kuma tambayan da nake maka yaya baka bani amsa ba. Tambayan ka na yaya jikin yaya Mami.
Mai jiki da sauƙi. Magana abinci kin gama na ci?
Na gama, yana kicin. To ka yi mishi magana akan na mishi sannu?
Ni kin san yanayin sha'anin abubuwan ne ya sa ma ban wannan ba.
Yaya fa daman a gabana ma fa kira guda ɗaya kai kawai kana kira kawai kana sauke waya sai cewa kai ba ta shiga, kuma ni tun daga nan ban ƙara jin wani abu da yake tafiya ba, kuma yaya kai kamar ma baka damu ba wallahi.
Ke? Ni za ki ce kamar ban damu ba? Kin manta tsakanina da shi kenan? Ina da aminin da ya wuce shi? Duk damuwarsa ina damuwa da ita. Duk wani farin cikinsa ina farin ciki da shi. Shi ne za ki dubi tsabar idona yau ki ce min wai ai kawai ni kina ganin kamar ban damu ba. Duk ɗawainiyar da nake yi. Ko da aka yi min waya cewar ya faɗi, a gaggauce na je gidan fa.
Yaya, kai haƙuri to mana yaya, sai haƙuri fa nake baka.
Yanzu ya kike so ne miki? Maganar zuwa gidansa ba yadda za ki ce za ki jefa gidansa.
Kin san yadda matsalolin gidansa suke.
To yaya, ko a waya ne mutum ba sai a wannan ɗin shi.
To, kina da lambarsa ne?
Ni ba ni da lambar shi, da ina da lambar shi ai da tuni na kira shi, kai ma ka san ba yadda za in mallaki lambar shi.
Shikenan. Zan baki lambarsa. Amma da sharaɗi. Kar ki kirawo shi yanzu. Saboda kin san matsalolin da suke gidansa. Ko ba gaskiya ba ne ba? Yawwa, ki bari irin lokacin da ko ya fita ko kuma muna tare sai ki kirawo shi. Ina wayar taki?
Bari in ɗauko.
Annan yarinya, annan yarinya. To, Allah ya sa mu dace. Tana matuƙar damuwa da Mujahid, kuma duk da haka dai ina jin daɗin haka.
Jai.
Umma.
Sannu.
Yawwa.
Su kuma wa'innan me za ka ba su?
Sai dai mun je sai abin da suka buƙata. Tunda ni dai kawai bana so ne su ta nema na, ina ƙin zuwa kamar yadda muka gama da shi wancan. Wannan kuɗinsa sun fi yawa abin da ya saka jari. To yanzu shi ma ya buƙaci lallai sai mun gana ɗin. To shi ne muka yi magana da Muhammad zai dawo ya ɗauke ni mu zagaya ta inda wasu ba za su gamu ba. Za mu je mu tattauna da shi. In ya so alabashi sai mu gaya masa halin da ake ciki na gaskiya. Idan abin da ya buƙata ɗin abin da za a iya ne, kin ga shi kenan sai a yi. Idan kuma ya fi ƙarfi na sai na gaya masa. Tunda dai yanzu me za kuma ka iya kamawa.
Gaskiya ne.
Bayan da komai dama dai daga abin hawa sai gurin sana'a, kuma gurin sana'a yanzu ya gagara, sai gidan da muke da shi. To idan na je muka yi magana wataƙila zai fahimta ta.
Allah ya sa.
Saboda babban matsala ita ce yanzu kamfanin da muka yi haɗaka muka saka kuɗin nan za a yi mana kayan muka tura gabaki ɗaya ba fa nan ƙasar ba ne kuma ba a samun su. Na tura mail ya fi guda nawa ba reply. To inda gizo yake saƙar shi ne yanzu ko da zan tattara abin da nake da shi ko in samu kuɗi a ce na hau jirgi in zo in tafi, zan tafi bulin bituwa. Su kuma ganin cewar ma na bar ƙasa za su ƙaddara cewa kamar ko guduwa ne. So shi yasa nake so mu ɗan fara gama da su a nan kafin na san yadda zan yi na ɓullo al'amarin kuma.
Haka ne. To shi kenan, Ubangiji Allah ya taƙaita. Yanzu wace addu'a kake yi bayan wacce nake ma?
Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzn wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-din wa khayri rijal.
Alhamdulillah, wannan addu'a ce mai kyau, ka ci gaba da yin ta. Kuma ni ma insha Allah zan ci gaba da yi maka addu'a. Yanda aka samu aka warware da wancan, wa'annan ma sauran duk ɗaya bayan ɗayan Allah da komai za a gama. Zai zama tarihi wala kamar ba a taɓa yi ba. Allah ya muku albarka. Allah kawo ɗauki. Allah ya tsare.
Muhammad da ma ya kira ni.
To haka.
Assalamu alaikum. Muhammad, ka zo? To bari mu fito mu tafi. Okay. Za ta ji insha Allah.
Yana ƙofar gida?
Eh, yana gaishe.
To ina amsawa. Tsare.
To amin.
Allah ba da sa'a. Allah ya muku albarka.
Na gode.
Sai kun dawo.
Assalamu alaikum.
Mujahid, ya kai da na bari ka je na bar ka ƙofar gidanka ka shiga gida ka je ka kwanta ka huta, kuma yanzu sai na ganka ka biyo wannan.
Muhammad, haka kai tsammani cewa idan na je gida zan huta, amma hutun ba zai yiwu ba.
To saboda me?
Abin takaici, ni da bani da lafiya, amma duka mata na zargi na suke yi da yin wani abu na daban.
Kai.
Su kawai abin da ma suke kaddara a ransu kawai yawo na tafi.
Kuma?
Eh, wai na kwana a gidan Umma, ɗayar ma ce min take ma ita wai ya za a yi Umma ta bani na kwana kaza kaza kaza. Su ba su kula da ni ba. Ina da uwa a raye. Na je gurinta ta kula da rayuwata. Ya zama to abin zargi.
To amma dai Mujahid, baka gaya wa Umma wannan ba.
Kai kake cewa don idan ina cikin damuwa na riƙa gaya mahaifiyata.
A'a, ai wannan ba irin wannan ba. Abin da nake nufi ka gaya wa Umma, wata damuwarka ta daban ta gefe ko kasuwancinka ko wani abu da kake so za ka yi na wani harkar kasuwanci ko wani abu dai da ya shige maka duhu dangane da harkar rayuwa, shi nake nufi, amma ba maganar gidanka ba. Ka sani cewar idan kana gaya wa Umma matsalar gidanka, to fa akwai matsala, wata sabuwar matsala ce za ta haifar. Saboda ko da zai zama na cewar daga baya kun zo kun shirya da matanka, to fa ita kullum a haka za ta dinga kallon su. Za ta tsane su kuma za ku shirya, sannan duk sanda ta ganka cikin damuwa su za ta tuna cewar su suka baka matsala. Shi ne babban abin da nake so ka gane. Ka gane ko? To da ka ga ita uwa kamar yadda nake gaya maka, ko yaya musamman tsakanin ta san cewar akwai wani abu da yake tsakaninka da matarka na rashin jin daɗi. To in ta kwafa shi a ƙota fa shi kenan, har abada ba za ta dinga ganin farin matar ba. Kulli yaumin duk abin da ya same ka ko wani ibtila'i ne ya same ka na gefe, to gani za ta dinga yi wannan matar ce ta jawo maka. Saboda haka wani sirrin musamman na gidajenmu sai muna ɓoye wa iyayenmu. Saboda me? Sai mu shirya su kuma kullum gani suke yi ba ma jin daɗi.
To sai dai kuma Allah ya gyara na gaba.
Amin.
Amma magana ta gaskiya Muhammad, ta yaya zan samu nutsuwa? Wannan abin da suke min ina cikin yanayi wanda ƙoƙarin na ga na faranta musu ne ya jawo na shiga faɗaɗa kasuwanci na domin su ma su ji daɗi. Kuma ibtila'i ya zo ya same ni.
Haka ne.
Mutane suka ƙi ɗaga min ƙafa. Kullum wannan ya ce sai an biya shi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Har abin nan ya zo ya zama a haka. Na zo na samu kaina a damuwa. Kenan ni babu wanda ya damu da halin da nake ciki.
Haba.
Fi sabilillahi.
Allah sarki. Da Maryam za ta san cewar za ka zo yanzu, da ba ta fita ba. Saboda Maryam tana da damuwa akan yadda kake abubuwan, yadda ka shiga halin nan. Dan kusan ma ta yi min magana take cewa za ta je gidanka ko za ta buga maka waya, na ce a'a, ta bari dai in ba ka gida ta kira ka. Amma abin da nake so da kai, haka za ka haƙura ka koma gidan. Wannan abin da matan nan suke maka shi ma yana ɗaya daga cikin jarrabawa. Ai ba abin da Allah baya jarrabar bawansa da shi, da matarka, da dukiyarka, da 'ya'yanka, da abokin zamanka, da aboki, da al'ummar gari, da lafiyarka ma.
Haka ne.
Yawwa, to mu ɗauka dukkan wani abu da muka fuskanta cewar jarrabawa ce. Yawwa, haka za ka yi haƙuri dai ka koma inda yanzu kana sake bazama kai wani gurin. Wannan zargin dama shi ne za su yi ta ɗabbaka shi. Ka san su.
Shikenan.
Yawwa, kuma dai umman dai da Allah a ja baki kada a gaya mata abu.
Bari in koma.
Yawwa, Allah ya kyauta. Je in ɗan taka maka.
Ka ƙarasa da ni.
Eh, dama. Mhm.
Ina kuma za ki je kike rufe ƙofa?
Ina zan je gida kuwa? Gida zan je.
Ban gane gida ba, me ya faru?
Dole ne in tafi gida saboda kin kirawo ni ne saboda ina baki shawara. Amma duk abin da na gaya miki, gani kike ba ƙaunar ki nake ba, bayan mijinki nake bi. Kuma gaskiya ce dole in dai ina cikin gidan nan sai na gaya miki ita.
Ni fa ba haka ba ne. Eh, baki san halin mijin nan ba ne Baraka, baki san halin mijina ba ne. Mutumin da ke tunani ya riga ya canza, ba wanda kika sani da ba ne. Mujahid ɗin da ba shi ba ne fa na yanzu. Yanzu ina tsaye gifta shi fa na gani ya wuce wajen matar shi. A ƙa'ida bai dace ya je wajen ta ba saboda a nan yake. Kwana na ne, amma ina tsaye kawai na ga wucewarsa. Sumi sumi yayi saboda kar ma in ji motsin sa ya wuce wajen matar shi. Yanzu irin wannan mutumin sai ki dinga tausaya masa tsakani da Allah, mutumin da bai san haƙƙin aure a kansa ba, ya ɗauki kwanan wata ya kai ma wata.
Da ya wuce wajen matar tasa, kika sani ko sallama ya je mata, sai ki jira ki ga zai dawo ko ba zai dawo ba. Yanzu fa kika ce kin ga wucewar tasa.
To amma dai duk da haka, wani irin sallama zai mata idan ma yana da niyyar ya je ya magana da matarsa, to ya fara zuwa wajena mana tukunna ya nemi izini a wajena kafin nan ya je ya same ta. Amma na me zai kawai wuce wajenta bayan ba kwananta ba ne, ai bai dace ba irin wannan.
Saboda kwanan ki ne sai ya zo ya nemi umarnin ki?
A'a, ba zai nemi izini na ba, ai haƙƙina ne wannan, dole ya zo ya nemi izini na. Ki fa daina goya wannan mutumin baya. Ki daina goya masa baya saboda gabaki ɗaya baya yin abin da ya dace. Ki daina irin wannan gaskiya. Kamanya.
Kawai ni yanzu ki bar ni in tafi gida. Tunda dai kin ga ɗazu a nan gurin ina baki shawara cewa kika in wuce ko ki wanka min mari. To kin ga kafin ki rufe ni da duka, gwara in tattara in koma inda na fito.
Amma ke in kira ki Baraka saboda ki zo ki ɗan dinga faranta min, in dinga jin sauƙin abin da yake raina, amma sai ki zo kina ce min wani zaki dinga tafiya ko kuma menene, kina gaya min wasu maganganu kina goya mai baya. Bai fa dace ba irin wannan, ki daina min irin wannan abu. Ina kiran ki ne saboda in dinga jin sauƙin abin da yake damuna. Kin ga, ɗazu raina ne ya ɓaci, ki haƙuri. Ba za a sake ba. Ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri mana, ina baki haƙuri kina wani haɗiye rai. Ki haƙuri mana. Ki haƙuri mana, to me? Allah can. Dan ma ina baki haƙuri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Mujahid, ya na ga za ka shiga min ɗaki?
To Amina, me laifi a matsayina na mijinki da na shiga ɗakin ki?
Ka shiga ɗakina yanzu a wannan lokacin? Dare ya yi? Au, na ma gane. Irin wannan satar ƙafan da ake na ɓatan ƙafan nan shine wato kayi ka zo ka biyo gidana saboda ka samu toshiyar baki. Ka ce ka zo gidana ne. Ka ji tsoron Allah, Mujahid.
Amina, ina mamakin yadda kike zargina da irin waɗannan abubuwa wanda kuma ke ma shaida ce kin san ba halina ba ne. Al'ada ta ce kin sani. In na dawo da wuri ina biyowa in zo gurin ku mu sallama ko da ba ke ke da girki ba. Haka zalika idan zan fita ina yi muku sallama in ce na fita. To kuma menene ɗan abin da aka saba na zo na ci gaba da aiwatar da shi sai zama laifi? Da fita na yi yanzu ba ki ganni ba ya zama laifi. Na zo na tafi ba ki ganni ba shi ma laifi ne, kuma zuwan ma kuma sai ya ƙara zama laifi.
Idan da kana zuwa, ai ba wannan lokacin kake zuwa ba. Ni fa kaga har na kwanta. Sai na ji takun tafiya, to na ɗauka ma wani ne ya shigo. Ina fitowa ai sai ashe sai na ga kai ne. Mujahid, ka canja wannan halin. Wannan duk girman ka kana irin wannan abu, me yasa kake haka? Kiranka ake, ka ɗauka.
Ba zan iya ɗauka ba.
Ka ɗaga wayan, ana kiranka ka ce ba za ka iya ɗauka ba, baka da gaskiya ne?
Ba na iya ɗaukan baƙuwar lamba yanzu saboda kin ga mutanen da suke bi na bashi. Ina tsammanin wani zai iya kira ni da wata lambar ta daban. Ba na so in ɗauka kuma in shiga damuwa ga halin da na samu kaina a jiya, ban san wani abin ya sake zama min da matsala.
To idan har da gaske ne ka san ka ci bashin, ai gara ka ɗauka. Ni fa ka gani ba a haɗa baki da ni ai zalunci. Gaskiya ita gaskiyan nan ne guda ɗaya ne, daga barinta sai ɓata. Gara ka ɗauka ka faɗa musu.
Shikenan. Zan ɗauka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ya Mujahid, barka dai. Na fita kafin na dawo kawai sai na tarar an ce min wai har ka tafi. To ya ka je gida?
Ka ba ta amsa, tana tambayan kai ka dawo. Ka kashe wayan baka ba ta amsa ba.
Ta katse waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da yayi ya ce min in san lokacin da zan kira shi, wallahi kar in bashi damuwa. Amma kuma ita wace iriyar mace ce za ta dinga ɗaga wa mijinta murya haka? Bayan ibtila'in da Yaya Mujahid yake ciki, ba kwantar da hankali ya kamata a dinga mishi ba? Ubangiji Allah, Allah ka shirya mishi matan shi. Allah Ubangiji ka yi mishi zaɓin alkhairi. Allah ka yi mishi sauyi mafi alkhairi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ga wannan bawa, ya Allah ka zama komai nashi, Allah ka zama gatansa.
Oh, shine ka kashe wayan.
Amina, ban san wace ce ba.
Baka santa ba. Take tambayar ka ka dawo gida lafiya. Ya jikin naka? Ai dole ka yi rashin lafiya. Dole ta tambaye ka ya jiki. Mujahid, Mujahid, Allah ya isa mu. Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba. Ka cuce mu. Ka cuce mu, ba za mu taɓa yafe maka ba. Abin naka har ya kai haka. Wannan wace irin rayuwa ce? Wai tana tambayan ka ya ka dawo gida. Kai Mujahid, inna lillahi.
Maryam, ke dai ba kya jin magana wallahi. Duk kashedin da ne miki, Nan fa sai da na ja kunnen ki ne miki nasiha akan cewar kada ki buga wa Mujahid waya a lokacin. Amma kika je kika buga masa waya, kika buga masa waya kuma ya ɗaga a gaban matarsa. Kin ga ga abin da abin ya haifar.
Wallahi yaya, ban taɓa tunanin wannan abun zai zama haka ba, saboda ni ban san yana gida ba. Ni da zuciya ɗaya wallahi yaya na kira shi, kuma da na san yana gida yaya, ka san bana ɗaya daga cikin mutanen da za su jawo yaya Mujahid tashin hankali ba kwanciyar hankali ba. Dan Allah ka yi haƙuri.
To ko ba komai dai, ai bai kamata ba da na ce miki bari, ni zan iya kiran ki ma in ce to yanzu gashi ko kuma in haɗa ki da shi ma. Kin gani? Ai akwai lokutan da bai kamata mata su dinga kiran mazajensu a gida, maza a gidansu ba. Saboda me? Ko babu wani abu a tsakani, musamman shi yanda matansa suka ɗauka cewar kawai su suna da wani mummunan tunani a kansa. Dole ne su dinga tunanin wani abu. Shi yasa da kika kirawo shi, ya zo take ganin cewar kamar wata ce ta kirawo shi ko wani abu. Ya kamata ki dinga karatun ta nutsu akan al'amarin nan.
Wallahi yaya, Allah da na sani wallahi ba zan kirawo shi ba yaya. Ni zuciyata ɗaya ne wannan abu. Kuma yaya, damuwan da nai da halin da yake ciki shine yasa ni kira. Kuma wallahi yaya, kai ma ka san da sani na yaya ba zan taɓa jawa yaya Mujahid abun da zai ɗaga mishi hankali ba. So ba abun da nake so kamar kwanciyar hankalin yaya Mujahid da farin cikinsa. Bana ɗaya daga cikin mutanen da za su assasa mishi damuwa ko ɓacin rai. Wallahi da gangan ba zan yi hakan ba. Kuma a lokacin ban san yana gida ba. Na yi tunanin ya fito, kuskure na ɗaya kawai da na kira a time ɗin. Amma ni tunda abin ya riga ya zama haka, ni zan je har gidan sai in musu bayani.
A'a, kar ki ce za ki je gidansa. Kin ji wani zance kuma. Wannan ai daɓan kwalo ne. Je gidansa a matsayin wa?
To ni To ni ba ƙanwar shi bace ba, sai in gaya musu.
Kamar yaya? Ke ƙanwarsa ce, ɗakin ku ɗaya da shi? Ko yayanki ne? Ai ba kamar ni ba ne ba ko? In kika je ma wata fitinar kenan kike so ki ƙara rurawa. Don haka ba na son irin wannan. Duk lokacin da na ce tsaya iya nan, to ki tsaya a nan.
Ba zan ƙara ba in Allah ya yarda. Don Allah ka yi haƙuri, kuma shi ma Mujahid ɗin ka ba shi haƙuri. Wallahi ban san haka za ta faru.
Shikenan.
Amina, duk da cewa ina cikin wani irin yanayi na damuwa, amma wannan damuwar kamar har ta fi min waccan. Ina cikin matsanancin tashin hankali, jin cewa matan da nake tare da su suna zargina da aikata baɗala, su min wani irin kallo. Ta yaya zan samu natsuwa bayan idan har ku min wannan kallon ba za ku yi tarayya da ni gurin yi min addu'a Allah ya kawo mafita akan halin da nake ciki ba?
Ai ba fa wani batun zargi a nan wajen. Ba zargi ba ne ba. Kai ka san kana yi, idan ba rami me ya kawo maganar rami? Me yasa ba a yi zargin ka tun daɗin ba? Har faɗa mana muke ake yi nan ana zuwa ana sha faɗa min ake cewa kai ba haka kake ba. Ashe ashe kai ɗin ne macijin sari ka noƙe ne.
Amina, a dalilin binciken da na yi ma na gano wace ce ma ta kira ni.
Ha? To dama ka san wace ce? Wataƙila ka san tarkacen naka ne da yawa ka manta wace ce, shi yasa yanzu kuma ka ta tuna maka, to ka tuna da kyau. Ni ka ga Mujahid, ka ga dai abin da ka ba mu nan, ba wani abin da ya mana bai ishe mu ba. Yanzu samu za ka yi ka kawo ko da 50,000 ne, kai ni kawo 40,000 ma. Ta isa zan ɗan yi maleji na je na ɗan ƙara abubuwan nan. Saboda ka ga wancan kuɗin da ka tura ba abin da ya min wallahi. Shi ne kawai ni yanzu matsalata.
Wannan kuɗin da kike ambata, idan a lokutan baya ne, ba na kallon su a komai. Amma a yanzu idan na ji su, ina jin su ne a matsayin barazana a tattare da ni saboda yadda na samu kaina. Amma ina da imanin cewa dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Wata rana insha Allahu sai labari. Ki yi haƙuri da yadda al'amura suka zo. Mu tafi a haka.
Dole a baya mana baka da damuwa da su da ka zauna ka nutse kanka waje guda. Amma yanzu da kana tsalle-tsalle ai dole ba za ka iya samun su ba, za ka je wansu ko? Mujahid, ka ji tsoron Allah ka canja halin da kake yi. 40,000 dai yanzu a ce ya gagare ka, kuma kana samun kuɗin sai dai ka je ka ringa raba kuɗin wa 'yan mata.
Aƙalla idan mutum ba shi da lafiya ya samu mai masa sannu zai ji daɗi. Amma in na zo gidana ba na samun nutsuwa.
Da zan iya tattaunawa da ku har na samu sauƙin raɗaɗin da yake damuna. Kar ku manta ƙauna ce ta sa na aure ku nake tare da ku.
Allah ya kyauta.
Allah ka sa mu dace.
Yawwa, maganan da na ce miki, maganan kayan abincin gidan nan na siyar. Ba na faɗa miki na sayar da komai da komai ba saboda ba na so ya zo ya ga wani abin da ya rage na abinci a cikin gidan nan. So shi sa na tarkata komai da komai na siyar. Sannan kuma ƴan filaye-filayen da na sassaya lokacin da yana da arzikinsa na mallaka ta sanadiyyar shi. To su ma duk na haɗa kuɗin, duk na haɗa filayen na sai da su, an tura min kuɗin. Kuɗin ba ma a account ɗina aka samu ba, na sa an tura Hajiya Jidda kuɗin direct account ɗinta saboda ina so yanzu ta kawo mana kayayyakin nan mu ɗan fara tallata su mu ga abin da Allah zai yi. Saboda ba na so kuɗin ya zauna a hannuna, ballantana wani abin ya faɗo ya sa ran ma zan ɗauka in bashi. So shi yasa kawai na riga na tura mata. Ta ce min insha Allah cikin wannan week ɗin kaya zai iso. To idan kayan ya zo, ta hannunki nake so ya zo. Sannan kuma na kira ki ne mun yi wannan magana da ke saboda ke ƴar uwata ce, babu abin da zan iya ɓoye miki, kuma dan Allah da Annabi ki riƙe min sirri. Ba na son kowa ya ji wannan magana.
Amma gaskiya da kin gaya min, da ba zan baki shawarar ki tura wannan kuɗin ba.
Ban gane ba za ki ban shawarar in tura kuɗi ba, me kike nufi to?
Kina ganin halin da mijinki yake ciki, sannan mu kanmu kin san halin da muke ciki. Inda a ce kin bar kuɗin nan, za mu ci abinci, sannan gida ma za ki aika hankali kafin nan a ga abin da Allah zai yi. Amma kin tashi kin tura mata kuɗi ba tare da kin shawara da ni ba.
Na fa sani, na san nauyin gida a kaina yake, kuma abin da nake yi ai ba fasa zan yi ba. Sannan kuma halin da yake ciki wannan matsalarsa ce fa, ba matsalata ba ne. Wannan halin shi ya ɗora wa kanshi. Kana zaman zaman ka cikin rufin asiri, Allah ya rufa ma asiri, Allah ya maka sutura, ya je ya kama ya auri wannan guzumar matar tashi. To ba dole Allah ya bar shi da halinsa ba tunda ya rufa mai asiri bai gode masa ba? Kana zaman zaman ka je ka ƙara wani aure. Gashi nan ya gani abin da Allah ya bar sa da shi, ya bar shi da halinsa. Kawai mu ci gaba da business ɗin mu, ki bar maganar shi, saboda ni kuɗi na wallahi ba zai ci shi ba. Ba zan taɓa iya bari ya ci kuɗi na ba.
Amma da haka da kin gaya min, gaskiya ba zan baki shawarar ki tura wannan kuɗin ba.
Kin ga in abin da za a ci ne, ai abin da zan ci dole ya zama dole sai ya yi min, babu yanda zai yi da ni tunda ni matarsa ce ko?
Ciyar da ke ne ya zama masa dole, ba wai ciyar da mu ba.
Kin ga abin da nake wa gidan nan dai ba fasa zan yi ba. Kamar yadda nake ciyarwa da ɗin haka zan yi. Kuma sannan ma to idan ban tura kuɗin nan ba, idan na bar kuɗin a wajena, an gaya miki da kaɗan kaɗan ana ɗiba ana siyan kayan abinci, kuɗin ba zai ƙare ba? Ƙarewa zai yi. Amma fa idan aka kawo mana kayan nan, riban da muke samu sai a dinga cin riba. Ai nake ga haka zai fi akan a ce wai an bar kuɗi wai an zauna ana cin shi kawai shi kaɗai, ƙarewa za su yi. Ko?
To Allah ya sa a tura miki kayan.
A dole kayana fa zai shigo, ya ne Allah ya sa ta turo min kaya. Ki ƙarasa aikin ki zo ki same ni a ɗaki.
Ya kai kaɗai ka san halin da nake ciki ya Allah. Kaina ban san me nake ji akan wannan lamarin ba. Sai na dinga jin hankalina yana tashi, raina yana min zafi. Me yake shirin faruwa da ni ne? Wannan wani irin baƙon lamari ne yake son shigowa cikin rayuwata? Ban san ya zan yi ba. Allah kar ka ɗora min abin da ba zan iya magance shi da kaina ba ya Allah. Ina jin wani abu mai matsanancin bugu a cikin raina akan wannan damuwa. Gashi ban san. Ya Allah.
Salamu alaikum. Ah, ah. Maryam. Lafiya? Maryam. Me yake damunki? Ba ki da lafiya ne? Tambayar ki nake yi. To me yake damunki?
Lafiya ta ƙalau, jarabawa na faɗi.
Jarabawa? Wace jarabawa kuma? Na san cewar dai ba ku fara exam ba balle har ki zana Kuma ki ce min kin faɗi.
Ba jarabawar makaranta ba ce, jarabawar rayuwa ce kuma ta faɗi.
Kamar yaya? Ki gaya min, ki min bayani. Tambayar ki nake yi fa.
Yaya, to idan kana mun faɗa da ya zan iya maka bayanin da za ka gane, yaya?
To ya haƙuri ƙanwata. Kin ji ko? Ki sani cewa duk duniyan nan ba ni da wanda ya fi ki, ba ki da wanda ya fi ni. Ko ba haka ba? Kuma dukkan wata ɗawainiyarki da duk wata kwanciyar hankalinki, ni mai so ne na ga kina cikin kwanciyar hankali. Ba na so na ganki cikin damuwa. Kin gane ko? Don haka dole ne in nan ganki na zaƙu ne na ji me yake damunki. Saboda me? Domin na samu nutsuwa kuma na san wace shawara zan baki ko kuma wace mafita zan baki.
Yaya, bani da tabbacin haka idan na gaya maka za ka iya fahimta ta ko kuma a'a. Saboda yaya, wani zubin idan na yi maka bayanin abin da yake damuna ba ka iya fahimtar shi ta fuskan da ya kamata ka fahimta, yaya, sai ka dinga yin faɗa a kai ko kuma ka fahimce shi upside down. Yaya, daman
Na'am. Ina sauraron ki.
Daman akan ya Mujahid ne.
To me ya faru kuma?
Ni kaina yaya ban san menene abin da yake damuna ba yaya. Ban san ya nake ji akan ya Mujahid ba. Idan na tuna shi sai in ji zuciyata tana min wani irin abu, raina yana yin zafi akan condition ɗin da yake ciki. Yaya, ina jin ya Mujahid a can cikin raina, ina damuwa da damuwan shi. Abin da nake ji ni kaina ban fahimci me nake ji a kansa ba yaya. Na kasa gane ya zan kira abun da shi. Ban sani ba dai ko kai za ka fahimta.
Allah alhakim. Allah kai ka san me zai faru gobe.
To, abin da nake so da kai, ka mai da hankalinka akan maganar masu bashishikan nan. Allah ya taimake ka ka bibiya bashin nan. Kar ka ɗora damuwarka akan matan nan naka. Ni yanzu matanka na ajiye su da su da babu duk ɗaya ne yanzu a wajena. Ka yi haƙuri.
Umma, babban abin da yake damuna shi ne zargin da matana suka fara yi min. A ce a cikin gidana aka fara tuhumata da irin wannan mummunan aikin. Waye zai bani kyakkyawar shaida idan ba matan da nake tare da su ba? Saboda kawai na kwana ba a gida ba. Kuma ke kin san a ina na kwana. Na koma gida coincidentally aka kira ni a waya. Ban san a lokacin ma da aka kira ni wace ce ma ta kira ni ba. Gudun kada ma su zargi wani abu saboda ga abin da suka ci. Na katse wayar. Amma sai ya zamanto da wannan suka riƙa jifa na. Kin ga ba shiri suke da juna ba. Amma da wannan abin ya faru sai suka haɗe min kai. Dukansu sun tafi akan hakan kawai. Har suna iya gaya min cewa ina bin matan.
In sun zarge ka sun yi na banza. Domin duk duniya ba wanda zai ba da shaida da ya wuce ni. Ni na haife ka, ni na san halinka. Saboda haka duk zargin da za su yi sun yi shi a banza, na san tarbiyyar da na baka. Ka yi haƙuri, Allah ya warware mana wannan matsalar da muke cikinta. Maganar 'yan dabbobina na gida da na yi magana, an yi min waya cewa wai sun mutu. Alhalin da a baya da na bincika ba a ce min komai ba, sai yanzu da na buƙaci abin sai aka nuna min cewa duk gaba ɗaya sun mutu.
Umma, duk lokacin da bawa yake cikin ibtila'i, to littafin ƙaddararsa yake karantawa.
Haka yake.
Kuma komai yawan shafukan dole sai an karanta shi.
Ɗaya bayan ɗaya.
Idan wani yana yunƙurin cewa sai ya fitar da shi kuma lokacin cire shi bai zo ba, to lallai zai iya kasancewa shi ma a cikin wannan littafin. Ban so aka ambata cewa za a yi min maganin wata matsala ta da waɗannan dabbobin naki ba. Wala Allah da yanzu suna nan da ransu.
Subhanallah, subhanallah.
A'a, kar ka yi cabbi. Ai wa ma qaddara Allahu haƙan ƙadari, duk abin da kaga ya faru a rayuwa Allah ya riga da ya rubuto shi, rubutaccen al'amari ne. Idan wancan gun ya toshe, Allah sai ya buɗe wani wajen. Haka Allah yake ikonsa. In dabbobi sun ƙare, ai akwai ƙasa. Ita ƙasa za a ce ta mutu ne ko ta yi wani abu? Ba matsala, insha Allahu na san abin da za a yi. Allah zai warware maka wannan matsala. Ka yi haƙuri ka ci gaba da gaya wa Allah.
Allah ya sa muna da rabon gani.
Amin, insha Allahu za a gani.
Allah ka sa mu dace.
Amin dan girman Allah za ka cinye wannan jarabawa insha Allah.
To, ya Hauwa, ya ake ciki yanzu? Ka ga dai kuɗin nan har yanzu maganar nan nake gaya maka shi. Kuɗin nan bai samu ba, kuma dama na faɗa maka ba zan samu kuɗin nan gurin shi.
A to ni dai abin da nake gudu shine kar a zo a rasa wa'innan kuma a yi asarar wa'incan.
Gaskiya to ni gaskiya ina cikin damuwa.
Ah, to yanzu an riga an ba su mafi tsoka daga cikin kuɗi. Yanzu idan ya zamanto akan wannan ɗan raguwar da za ki rago a cikata, za ki kawo a cika musu a ba su, sai ya zamanto cewa in ba su samu ba an yi asarar wa'incan.
Ya Auwal, ya za a yi mutanen da aka ba su kaso 4 cikin 5 kuma a ce idan ba a ba su wannan kaso ɗayan ba an yi asaran kuɗin? Ba za su iya ajiye kuɗin wasu adadin lokuta ba haka? Idan sun ga ba a kawo ba shikenan sai su dawo mana da kuɗin mu ko?
Ai ba haka tsarin yake ba. Tsarin shine in ka riga ka bayar ya shiga asusun gwamnati, asusun makaranta, to shi kenan kuma fa kai in baka ciko ba kuma ba ina za ka je kuma ka ce a baka kuɗinka.
Me kake nufi? Wai in ba a cika ba wancan ma kuɗin bai zai dawo ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai gaskiya ina cikin damuwa saboda yanzu haka maganar nan da nake faɗa maka, mutumin nan ko ɗazu sai da na yi mishi maganar kuɗin nan. Ba irin kisisinan da ban yi mishi ba, ba irin abun da ban nuna mishi ba. To nunawa yake kuɗi fa yanzu fa a wajen shi ba zai samu ba saboda shi babu kuɗi a hannunsa.
Kawai abin da nake gani ki je ki ɗan samu ɗan kayan abincin da ya rage a siyar a cika kuɗin nan a ba su. In ya zo ya ga babu dole zai siya.
To kuma kana ganin hakan ya dace?
A to mene a ciki? Kawai abin da ake kenan.
Kuma fa haka ne. To shikenan, bari in duba in gani.
Ba damuwa, ni bari in lallaɓa in ya so na dawo zuwa anjima da yanda ake ciki sai mu ji ko?
Muhammad, ya ina ganin hanya mafi sauƙi. Kawai mu je in ɗauko takardun gidana. Tunda dai gidan nan yana da girma. Ni fa da in zauna ina fama da tararrabi mutane suna bi na bashi. Gwara na rabu da dukkanin abin da na mallaka. Zan bayar da takardun gidan nan ko a jingina ko su saya na sauke nauyi. Alabashi ni na ci gaba da zama a gidan a matsayin haya kafin Allah ya hore min. Na ga kawai sai ya fi min sauƙi. Gaskiya haka za a yi kawai. Gwara in ba da gidana.
Ban yarda da wannan hukuncin da ka yanke ba. Ka ce za ka sai da gidanka akan ka biya bashi? Wannan wace irin rayuwa ce? Haba.
Umma.
Na'am.
Damuwar da nake ciki ta bashin nan ta yi yawa. Ga matsalolin gida. Kowa babu. Ni ina ganin na bayar ya fi min kwanciyar hankali. Kada in je a banza a wofi. Ciwo ya kama ni. Na zo na mutu ban biya bashi ba. Wanda ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yi wa wanda ake bin bashi sallah. Saboda girman da bashi yake da shi. Dukiya ta halak idan ɗan adam ya je ranar lahira ana daɗewa ba a gama masa hisabinta ba. Balantana wadda take ta haramun. To gwara ka sauke nauyi mutum ya huta ya je salin alin ba tare da na ji ana min tuhume-tuhume ba. Na tafi na bar abin da ba lalle min amfani ba bayan bani da rai. Ina ganin gwara na haƙura da gidan kawai.
To, in dai har hakan kake ganin za ka yi, to a sai da nawa wanda nake ciki. In ya so ka bar wancan na iyalinka.
Zai fi kwanciyar hankali.
A'a Umma, gaskiya ba zai yiwu ba. Kina da haƙƙi a kaina. Su suna da ragowar iyayensu, suna da rai. Daga wani gidan na je na ɗauko su. Umma, mahaifinmu ba shi da rai. Ba ki da kowa a duniya sai ni. In sai da gidanki, in kai ki ina? Cikin waɗancan yaran zan kai ki? Da ba sa ganin mutuncin kowa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka shiga cikin lamarin yaran nan.
Ba komai Umma. Za mu yi haka, zan je da takardun gidana. In sun karɓe su a matsayin jingina shi kenan. Idan siya za su yi, ba komai. Gwara ne haka.
Ubangiji Allah, Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, Allah ya kawo maka mafita.
Amin ya rabbal alamin.
Allah shiga cikin lamarin.
Amin.
Allah ka haƙa ƙarshen wannan masifa.
Amin. Ki yi haƙuri Umma, ki yi haƙuri. Ba komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh wallahi, bari zan kira ki, zan kira ki. Ina zuwa. Eh, zan kira minti 2. Wai me ne ke kin zo kin sani a gaba kin tsare ni da ido ina waya? Dole sai kin ji abin da zan faɗa a waya? Me ne zuwa ki zo ki tsare ni?
Ni ina ruwana da wayar ki yanzu fa na fito.
Kin ga zafi ne fa fito da ni, kina ganin wuta aka ɗauke. Solan gidan nan yanzu ba aiki yake yi ba. An ɗauke na zo kuma na samu ɗan nan ina wayan sai kin ji me nake faɗa a waya, Baraka? Me yasa kike min irin haka ne? Me yasa kike takura min da yawa?
Akan maganar mijinki ne.
To.
Saboda anguwar nan yanzu duk inda kika zaga maganar sa ake. Ana cewa tattalin arzikinsa ya ƙare, kariyar arziki ya zo masa. Sannan maganar da ake ana cewa matansa ba sa tausaya masa.
Alhamdulillah, tunda matansa aka ce ba a ce matarsa ba. To kin ga ai ba ni kaɗai ce matarsa ba. Sannan kuma wani irin tausaya masa ne ba na yi? In dai mutum zai dubi Allah, ba irin tausaya wannan bawan Allah da ba na yi Mujahid. Ina masa iya iya ƙarfi na, yawwa.
A kowane lokaci za ki iya jin cewa an kama shi saboda anguwan nan bai isa ya shigo shi kai tsaye ya shigo cikin gidansa ba. Haka zalika idan zai fita bai isa ya fita kai tsaye ba. Sai dai ya shigo yana laɓe-laɓe, haka zalika fita ma sai ya dudduba ko ina kafin, saboda a kowane lokaci za ki iya jin cewa an kama shi.
To yanzu idan an kama shi ne aka kama? Idan fa za a kama shi kaɗai za a kama. Ba haɗa mu za a kama mu biyu ba. Lokacin da ya je ya ci wannan kuɗin ban sani ba, shi kaɗai ya je ya ci kuɗinsa. Saboda haka in za a kama shi ba za a kama mu biyu ba. To ai ni alhamdulillah ko an kama shi ina da madogara, ina da makama. Saboda ina da wannan gidan, ko iya wannan gidan aka bar da shi ya ishe ni rayuwata. Wallahi ya je can abin da za su yi masa su masa. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Babu abin da ya dame ni wallahi. Ya je can Allah ya taimaka, gida dai gashi nan. Na ci gida. Wallahi.
Ga irin ta yanzu haka ya ji miki.
Kamar yaya ji mun maciji ne shi da zai ji maganar da muke yana daga waje?
To sai amma ba zai ji ba. Shigowa fa ya same mu muna magana kina cewa kin san gidansa.
Dan Allah ƙyale wannan magana kuma dai menene? To na ce ya zauna ya mana laɓe ne zai zo ya shigo min gida su ne ba zai yi nokin ba.
Ba zai iya same shi ki ji da me ya zo saboda kin gansa kin san yana cikin damuwa.
A nan da kuma sai ba ina na.
Ya ba inda za ki je, mijinki ne fa, ki bi a yanayin da ya shigo.
In mijina ne ba zan je ba, ke ki je ki ji me yake damunsa.
Don girman Allah ki je ki ji me yake faruwa.
Kai irin wannan Baraka. Kai Baraka, gaskiya kina shiga kina zuwa kina ki daina min ba na so.
Wato ta tabbata fa cewar wannan maganganun da mijinki yake faɗa na ya samu matsalar kuɗi gaskiya ne.
Ya Awwal, ina Ka ji wannan zancen kai kuma?
Ai na yi bincike sosai na kuma tabbatar da haka. Lallai ya shiga matsalar kuɗi don ana bin shi bashi shiga ma.
To gaskiya in dai har gaskiya ne hakan ta faru, to fa akwai matsala.
Babba ma kuwa, domin kuwa ba ki san wani abu nashi muhimmi kadara ko wani abu da za ki mallaka ba saboda ke ma ya zamanto kin tsira da wani abu.
To ni yanzu ya zan yi ne ma? Ka ga dai mutumin nan na farko baya fa bari a san komai tashi, duk wata kadara nashi baya sani. Yanda ka san mai kuɗin ƙauye haka yake. Ka san dai mai kuɗin ƙauye da ƙanƙamo ko? Yana da kuɗin amma baya so duniya ta sani. Sannan kuma yana da kuɗin tukunyan gidansa ma ya sa a ci baya sawa. To gara ma wannan yana sawa amma kadara dai ya nuna ta. Ba zai taɓa nuna maka kadaran nan ba. Ni dai yanzu haka dai ban san ya zan yi ba.
To gaskiya dai ya kamata a ce an yi wani abu saboda akwai matsala. Kar ya zo a zamanto wani abu ya faru a zo a kama shi a tafi da shi ke kuma ki tashi a tutar babu. Lallai ki san yadda za ki lalubo wani abu ke ma da za ki tsira da shi.
To.
Sorry.
Zan dawo. Yawwa.
Ah, to shi kenan. Zan je. Eh, sai an jima.
Shikenan ka gaida gida. To shikenan.
Sai an jima.
Na gode, a gaishe da mutanen gida.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Na gode.
Maryam, tabbas yanzu na fahimci cewar damuwar da kike ciki ta fi ta Mujahid. Tunda shi ya riga ya daɗe a ciki. Ke kuwa yanzu kika shige ta. Kuma ke yarinya ce, ina so ki rage wannan damuwar taki. Ina mai miki nasiha da ki rage ki yi haƙuri.
Allah alfarma guda ɗaya nake so ka min. Ina so ka gaya min time ɗin da zan iya kiran ya Mujahid ba tare da na ba shi matsala a zamantakewar auratayyarsa da gidan shi ba. Ko kuma don Allah ka daure ka kira shi. Ko ka sa ya zo gidan nan ya gan shi. Ko don na samu sararin da zan iya bayyana mishi ƙuncin da zuciyata take ciki. Wallahi yaya, ba zan zama damuwa a cikin rayuwar ya Mujahid ba. Hasali ina so na ga na kasance farin ciki a tare da shi. Ina so na kasance ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga kwantar mai da hankali, wa'inda zai dinga samun nutsuwa daga gare su, wa'inda za su dinga ɗauke mai kewa da damuwa cikin rayuwarsa. Wallahi ba na so na ga na kasance sila ta damuwar shi. Dan a yanzu ji nake tamkar ina cutar da kaina da kaina idan har ina yin nesa da shi. Kuma yanzu ina blaming ɗin kaina akan cewa anya ba ni da hannu a cikin wargajewar gidansa kuwa.
Maryam, ba ki da laifi. Abin da nake so da ke yanzu, ki ci gaba da yi masa addu'a kamar yadda kika saba. Insha Allahu, komai zai yi daidai. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya yaye wannan al'amari. Amma dai ki haƙuri ki rage abin tukunna har zuwa lokacin da Allah zai yi nasa hukunci.
Insha Allah yaya, zan yi ƙoƙarin hakan, amma don Allah yaya ka taimaka in ji daga gare shi.
Babu komai, insha Allahu idan hali ya yi, muna tare da shi zan kirawo ki in ba ki shi ku gaisa. Ko kuma in ga lokacin da zai kamata ku yi ku tattauna. Allah ya kyauta.
Mujahid, ka sa na zauna mun zauna mun yi shiru mun yi jigun-jigun. Kamar baka da abin cewa.
Ke ma kike da abin faɗa ballantana ni? Kin bani mamaki matuƙa da gaske, Amina.
Ban gane na baka mamaki ba.
Me ya faru? Me na yi kuma?
Ban yi zaton yadda na ɗauke ki haka kika ɗauke ni ba, Amina. Irin ƙauna da kika nuna min a baya da kuma irin ƙoƙari da na dinga yi na ga na kyautata miki. Amma saboda yanayi ya same ni, ba ki zamanto min matar rufin asiri ba.
Ka ji ka da wata magana. Na yi maka wani abu ne yanzu na ɓacin rai kake wannan maganganun? Ni fa ban ma fuskanci ina ka dosa ba fa.
Kin fi ni sani. Kawai dai dokin mai baki ne da ya fi gudu. Wato in na fita sai ki kira ɗan uwanki. Ku zo ku zauna ku ta tattaunawa kuna yin waɗannan irin maganganu da ke da shi.
Oh, na gano inda matsalar take. Yanzu shi kenan Mujahid, ni ina cikin matsala ba zan kira ɗan uwana ba in zo in nemi shawararsa in ji ta ya za a yi in taimaki kaina da kaina har kai ma in taimake ka ba. Shi ne kawai ya zama matsala?
Tsakaninki da Allah, tattaunawar da kuke abin da zai taimake ni ne ya taimaki rayuwar aurenmu da ni da ke.
Ban gane tsakanina da Allah ba. Me kake faɗa haka? Oh, kana nufin zan yi maka ƙarya kenan. To shi kenan, ba shi muka tattauna ba, me muka faɗa idan ba matsala abin da muka tattauna a kai ba kenan?
So kike in gaya miki abin da na ji kuna cewa?
Eh, faɗa min menene, ni dai na san ba wani abun da muka faɗa wanda zai ɓata maka rai, hasali ma ƙaruwa ta ce, ƙaruwar ka ce abin da muka yi magana a kansa.
Me yasa da na ce ki duba girman Allah kika kasa bani amsa?
Idan har na yi haka zai tabbatar min da ni har yanzu baka yarda da ni ba kenan. Kawai shi kenan, kai fa ka san fa zan fi ci amanar ka ba. Tsaya ma, kai zan ci amanar taka ma, me zan ci amana dan Allah dan Annabi, me kake da shi? ‘Yar motar nan ne ka ce wai ka sayar ko? To me ma a hannun naka da zan sayar da zan ci amanar naka? Dan ka daina wannan maganar ni kan haba, kai ka sa ma raina ya ɓaci ai. Ta ya za a yi mace mata ta ci amanar mijinta? Ka daina wani zargi a kaina, ba na son irin wannan abu. Kar ka shigo da wani abu kuma yanzu.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Ha, ke, ina zuwa malama? Ina zuwa da kin wani janyo akwati, ina za ki? Ina ke shirin zuwa?
Gida.
Ban gane gida ba, wannan wani irin rashin kunya ne. Kawai sai dai in ji janyo akwati ki ce mun za ki je gida saboda me?
To akan me zan miki sallama? Ke kin san ba zan iya zama a cikin gidan nan ba. Mu yi maganar mijinki ya shigo kuma ya ji maganar ya wuce sannan in zauna a gidan nan in ya haɗa ido da shi. Haba ai da kunya, kin san ba zan iya ba.
Ke ba na son zancen banza. Dan ya je muna maganar sa shi ne me? Wani irin kunne ne da shi? An ce miki shi maciji ne? Da dan kawai ya zo ya same mu muna magana har zaki ce ya jiyo wani magana mu tun daga waje zai jiyo maganar da muke a nan. Kin gani ba na son irin wannan dan Allah. Ba na son irin wannan, ki daina. Ba abin da ya ji.
Ke kin san ko ya ji maganar da muka yi babu yacce za a iya tanka saboda mutum ne shi mai kawaici. Babu yacce za a yi ko a gabansa muka yi magana ya ce zai tanka mana. A baya ma kin san ba a kafa na a yanzu.
Kin ga ba wani kawaicin da yake da shi idan ya ji maganar nan, wannan a bala'in nashi da masifa da yake cikin wannan bala'in talaucin, wallahi sai yayi magana sai ya ce ga abin da ya ji. Babu wani abin da ya ji. Idan da ya ji dole sai ya zauna ya magana, sai ya ta faman mita. Ba abin da ya ji. Da Allah ne ki daina irin wannan magana. To yanzu dan ya ji maganar da muka yi, ke kika yi magana, ina ruwanki da maganar da aka yi? Tsaya da Allah malama, ina miki magana kina saurin kina son tafiya. Maganar nan fa ba ke kika yi ba, ni na yi magana, to ke ina ruwanki da batun jin kunya?
Ko ba ni na yi magana ba ke kika yi magana, amma ai da ni a wurin kuma tare muke magana. Me zai tunani?
Kin ga ko ma dai menene mun riga mun yi abu ya faru. Oke dakata. Kina nufin yanzu kenan zaki iya sa ƙafa ki tafi gida. Idan kin tafi ko ma menene in kashe ni zai kashe ni a cikin gidan kenan ko?
Kamar ya kashe ki? In ka da kashe ki ai da ya jima da kashe ki, mijinki ne fa. Akan me yanzu zai kashe ki? Tafiya ce gaskiya zan tafi, ba zan iya zama ba.
A'a wallahi ke ma kin san baki isa ba. Kamar yadda zan zauna a cikin gidan nan haka zaki zauna a cikin gidan nan. Kamar yadda nake zaune nake shan wahala da ke muke jin daɗi a cikin gidan nan ko? Da ke kuma za mu sha wahala. To babu inda zaki je, muna nan ne da ke wallahi. Da Allah Baraka, wallahi ba inda zaki je.
Yanzu kai akan matanka kake tunanin za ka sai da gidanka ka biya bashi, alhalin su ba ta taka suke yi ba. Kullum kai a rayuwarka burinka ka ga ka cika wa matanka burinsu, ka jiyar da su daɗi. Wancan kai mata alƙawari kana ƙoƙarin ka biya mata makaranta, Waccan kana ƙoƙarin ka ga ka biya mata alƙawarin da ka ɗaukar mata, ka ba ta jari ta kama sana'a. Amma duk abin nan da kake wa yaran nan a banza a wofi nema suke su ga bayan ka? To ba za ka sayar da gidanka ba in Allah da yanda Allah ya jefa ka a cikin wannan masifa shi zai fitar da kai.
Umma, na sani sun taka rawa matuƙa da gaske a rayuwata gurin sa ni a cikin damuwa. Amma wannan ƙaddarar ta same ni ba ita ce babbar damuwata ba irin bashin da dole ni ake bi. Na san ba ni na ci ba. Amma dai ni ne sila. Ni ina jin tsoro kar na mutu da bashin mutane a kaina. Ina jin tsoron tashin hankalin da zan samu kaina a ciki ranar lahira in ban biya mutane bashikansu ba. Shi sa ni nake ganin gwara na haƙura na rasa komai kawai na bayar. Kawai ni in samu dai na ga na biya bashin nan.
To, insha Allahu, in Allah da ba za ka mutu da bashin ƙwandala a kanka ba. Da izinin Allah lafiya ƙalau za ka koma kabarinka ba abinka ƙwandala. Ni na haife ka, kuma kullum addu'a nake maka. Addu'ar mahaifi akan ɗanta wallahi karɓaɓɓiya ce a wajen Ubangiji. Insha Allahu Allah zai karɓi addu'ata kuma zai cika min burina, zai cika maka burinka. Za ka biya duk wannan bashishikan da ake binka. Ƙaddara cin Allah ƙaddarwa ba yanda zai yi sai ranar da iyaye masa. Amma ka yi haƙuri. Sun jefa ka a cikin masifa kuma Allah zai fitar da kai, ka ji ko? Don Allah don Annabi, duk abin da ya zafi maganin sa Allah, ka ji ko? Saboda haka ka yi haƙuri, ka ji ko? Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka samu ɗan uwanka ku sake yin shawara da shi. Tunda dai ɗan uwan nan naka nagari ne kuma na tabbata zai baka shawara mai kyau, duk abin da za ku tattauna nagari za ku tattauna, Allah zai kawo mafita a ciki.
To Umma, bari in kira shi.
Yau kirawo shi.
Assalamu alaikum.
Alo? Salamu alaikum.
Muhammad.
Mujahid. Kana ina ne yanzu?
Ina gidan Umma.
A to bara in zo in ɗauko ka saboda akwai wani magana da nake so za mu yi.
A'a. Maimakon kai ka zo gara ni na zo gaskiya. Ban san aka ka taho in ko sake koma duk motsi ɗaya abin ƙirgawa ne. Gwara kawai ni na san hanyoyin da zan bi na biyo in zo in same ka. Sai mu ƙarasa magana a nan.
To yanzu za ka taho?
Bari zan taho kawai. Zan zo in same ka a gida insha Allah. Bari in je gidan nasu.
To za ka je? To Allah muku albarka, Allah ba da sa'a.
Insha Allah. Amin ya rabbal alamin.
Allah shige gaba.
Amin amin.
Haka kawai yara sun tayarwa da yaro hankali, nema suke su kashe shi. Wa'annan yara, wa'annan yara. Ba dan ina gudun kar ransu ya ɓaci abin ya musu yawa ba Allah zan ce ya saki 'ya'yan nan. Ban ga amfanin su ba. Amma Allah ka zai kawo mana ɗauki insha Allahu. In zaman su ba alkhairi a rabu da su ɗin ai shi yafi zama alkhairi. Wannan masifa da me tai kama.